بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, muna wa juna gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da yardar Allah gashi mun sake haɗuwa a masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan wata mai alfarma mai albarka, bayan wuni na 15 ga watan Ramadanan shekara 1442 bayan hijira, wanda ya dace da 27 ga watan huɗu na shekara ta 2021 miladiya. Muna karatu a cikin Suratu Yusuf alaihi salam. Mun yi karatu har zuwa aya ta 49. Yau za mu tashi daga aya ta 50 daidai zuwa abin da ya sawaka in Allah ya yarda. Allah ka ba mu dacewa mu karanta daidai, mu fahimce shi kuma mu yi aiki da shi. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وقال الملك ائتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن. إن ربي بكيدهن عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الملك ائتوني به. Allah maɗaukakin sarki ya ce, kuma sarki ya ce ku zo mun da shi. Falamma ja'ahu rasul, yayin da ɗan aiken ya zo zuwa gare shi, kala sai Annabi Yusuf ya ce da shi, irji ila rabbik, koma zuwa wurin Ubangijinka, koma zuwa wurin ubangidanka sarki, fas'alhu, ka tambaye shi, ka ce da shi, ma balun niswatin lati qatta'na aydiyahun, ina labarin me ya faru da matan nan waɗanda suka yayyanka hannayensu. Inna rabbi bi kaidihinna alim, lalle Ubangiji na masani ne ga makircinsu. Jiya mun karanta cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce Annabi Yusuf ya fassara mafarki. Waɗanda aka kiraye su su fassara mafarki sun gagara, sun ji kunya. Ɗan aike ya ce ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun, ni zan zo muku da fassarar mafarkin nan, ku aike ni. Aka aika shi, sai gashi ya zo ya gama fassara musu mafarki. Wannan fassara ta shiga jikin sarki ƙwarai da gaske. Kuma daga jin fassarar mafarki idan daidai take, zaka ji jikinka ya tsuma idan kai mafarkin cewa wannan mafarki ya dace da fassarar nan da aka yi maka. Ko mai kyau ko mai muni aka maka, zaka dai ji akwai alamar mutabaka tsakanin mafarkinka da gaskiyar abin da aka fassara. Don haka ya ji wannan fassara ta ratsa jikinsa, ya ji a ciki akwai alamar ilimi, akwai sani, akwai ƙwarewa, akwai nutsuwa, sannan kuma ga dacewa da haƙiƙanin gaskiya. Wa qala malik, bayan an gama bashi wannan fassara sai ce to maganan ba anan za ta tsaya ba, wa ya fassara mafarkin nan? Aka ce ai wani ne Yusufu da yake cikin kurkuku. Ya ce ɗan kurkuku fursunan shi ya fassara mafarki? Aka ce ƙwarai. Sai ce ituni bihi, ku zo mun da shi, a je a taho mun da shi. Falamma ja'ahu rasul, sai ɗan aike ya tashi ya koma wurin Annabi Yusuf. Wannan ɗan aiken wane ne ar-rasul? Shin shi ne wancan da ya ce fa'arsiluni, shi ne ar-rasul a nan? Ko wani ne daban aka aika daga cikin manya? Ana ganewa? Min ashrafi ashabil malik shi ne aka tura ya je zo da Annabi Yusuf. Wanne ne ɗaya? Zai iya ɗaukan kowanne. Zai iya ɗaukar shi wancan wanda dama ya san shi tun a cikin kurkuku, allazi zanna annahu najin minhuma, sannan kuma allazi naja minhuma ba'da zalik, sai zama shi aka aika. Zai iya kuma yiwuwar cewa wani ne daban aka aika. Allah da ya kira shi da ar-rasul, kamar da muka faɗa daga cikin fa'idar da muke ta maimaitawa, ba damuwarka ita ce wane ne aka tura ba, mai fa'idar take cikin wanda aka tura A cikin aikensa menene saƙon da kake ɗaukawa a ciki, sai zama kamar kai ma shi aka aikowa. Ana fahimta? Don haka ja'ahur rasul, da ya zo da shi, sai Annabi Yusuf a lokacin da ya samu nutsuwa. A irin wannan lokacin ne wani kuma yake kiɗimewa ya ruɗe. Sarki yana nema na? Mutumin da yake neman ya samu alfarma wurin mai gadin da ke kulle ƙofar kurkuku, mutumin da ke neman alfarma wurin wanda suke zaman kurkuku tare da shi akan in ka koma ka ɗan ambace ni wurin sarki, yanzu sarki ya ce a zo da shi. Ya kake tsammani zai zama wato wajen tsananin ɗoki akan ya samu ya fita? Ga kuma daɗewar da ya yi, yau sarki ne da kansa yake neman sa. Amma wallahi saboda tsananin nutsuwa irin na Annabi Yusuf da kuma tsananin cikan haƙuri irin na wannan annabin Allah, sai ce a'a, ba yanzu zan fita ba. Ya ce ka koma ka tambayi sarki cewa shin sarki ya manta da labarin waɗansu mata waɗanda suka yayyanka hannayensu akan wani bawan Allah wanda sarki ya ce aje a kulle? Shin ko sarki zai iya tunawa da labarin waɗannan? Irji ila rabbika, ai irji ila sayyidik, fas'alhu ma balun niswa, ai fas'alhu ma halun niswa allati qatta'na aydiyahunna, ai allati jarrahna aydiyahunna. Inna rabbi bi kaidihinna alim. Ubangiji yana sane da kaidin da suka yi, wannan makirci da suka yi mun wanda a sanadiyarsa yanzu na daɗe a cikin kurkuku, Allah ya san da haka. Don haka a je a tambaye shi ya wannan labari yake. Wannan abin da Annabi Yusuf ya yi har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya jinjina masa. Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi ingantacce ya ce laula bistu fi sijni ma labitha Yusuf thumma ja'ani rasulu ay thumma ja'ani da'i la ajabtuhu. Ya ce wallahi inda ni ne na zauna a cikin kurkuku na wahala irin haka shekara da shekaru, kuma a zo a ce sarki yana nema na, ya ce wallahi zan fita. In ya so in je in masa bayani a yi bincike a waje, amma in ce zan ci gaba da zama a kurkuku, ya ce wannan haƙuri ya kai makura, ina jinjina wa Annabi Yusuf. Allah ka ƙara salati ga Annabi Yusuf. Ya ce inna rabbi bi kaidihinna alim, Ubangiji na yana sane da sharri da makirci irin na mata. Wannan makirci ya taɓa ni, amma har yanzu zan haƙura sai an warware wannan matsala. Me ya faru a gaba?
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء.
Na'am.
قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق، أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Na'am.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. وما أبرئ نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، إن ربي غفور رحيم.
Allah ya ba da lada. Allah Maɗaukakin sarki ya ce qala ma khatubukunna. Wannan ya koma ya samu sarki ya ce da shi ga abin da Yusuf ya ce, ya ce a yi bincike tukunna, shi yana nan a kurkuku zai haƙura ya jira. Ƙala sai sarki ya ce ma khatubukunna, aka tara mata, ya ce da su menene labarinku? Idrawattunna Yusufa an nafsi, yayin da kuka nemi Yusuf da lalata, ku gaya mun gaskiya me ya faru ne kam. An tara mata waɗancan da suka yanka hannayensu har da ita wadda ta gayyace su, Imra'atul Aziz, duk ga su yanzu a gaban sarki. Qulna hasha lillah, suka ce a'a subhanallah, Yusuf wannan dan albarka ne, ma alimna alaihi min su, gaskiya ba mu san komai a tattare da Yusuf mummuna ba.
Ba abin da muka sani game da shi sai alkhairi. Qalat imra'atul aziz, sai matar Azizu sai ta miƙe, ita ce mai jawabi ta ƙarshe, tunda duk waɗannan sun gama nasu, ƙulna hasha lillah, sun gama. Qalat, ita kuma yanzu za ta yi magana, ana jira. Ta ce al'ana hashasal haqqu, ta ce yanzu kan gaskiya ta bayyana, gaskiya za ta yi halinta, zan faɗi asalin gaskiyar me ya faru. Yanzu duk kunne ya koma kanta. Ta ce ana rawatuhu an nafsihi, gaskiyar al'amari ni na nemi Yusuf da lalata, Yusuf bai taɓa nema na da lalata ba. Wa innahu lamina sadiqin, kuma gaskiya Yusuf yana daga cikin zaɓaɓɓun masu gaskiya. Duk abin da Yusuf ya faɗa ya ce hiya rawadatni an nafsi, wallahi gaskiya yayi. Duk abin da kuka ji an ce dangane da laifin Yusuf ni na shirya, amma wallahi Yusuf mai gaskiya ne. Zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaib. Wannan ya faru ne domin in nuna cewa ni ban ha'ince shi ba a ɓoye. Wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin, kuma Allah Maɗaukakin sarki baya shiryar da makircin maha'inta. Wa ma ubarri'u nafsi, kuma ni bana tsarkake kaina, ni bana tsarkake raina. Innan nafsa la'ammaratun bisu, saboda ita rai mai umarni ce ga mummunan aiki. Illa ma rahima rabbi, sai dai abin da ko sai wanda Ubangiji na ya masa rahama. Inna rabbi gafurur rahim, hakika Ubangiji na mai gafara ne kuma mai jin kai. Wannan shine ƙarshen shaida. Allah Maɗaukakin sarki ya ce bayan wannan ɗan aike ya koma ya je ya gaya wa sarki, to kaga dole sarki ya ɗauki wannan da muhimmanci. Sai ce, o ashe dama akwai pending case na wani ba a gama ba? Aka ce ai ba a gama ba. Me yasa? Kaga sarki ya manta, kowa ma ya manta da shi. Ai matsala ce ta mata ɗinnan da aka samu wadda ta tada kura, duk gari ana ta magana, shine aka ja ka kulle shi, bai laifin komai ba, kyansa ne kawai da haɗuwarsa ta ja masa matsala. Mata duk inda ya je sai magana suke a kansa. Don haka sai aka ce a je a kulle shi, la yasjununnahu hatta hin, za a je a kulle shi zuwa wani lokaci. Wannan lokacin shine har yanzu yana rufe, ba wanda ya taɓa ɗauko maganarsa. Shine ya ce a taro su, aka taro mata, sai ce musu ku faɗa mun gaskiya. Ma khatubukunna, ai ma khabarukunna wa ma sha'nukunna idh rawattunna Yusufa an nafsi, ai haythu rawattunnahu an nafsihi, a antunna rawattunnahu an nafsihi aw huwa rawadakunna an nafsikum an anfusikum. Shin ku kuka neme shi ko shi ya neme ku? Ku ga mun gaskiya yanzu. Shine kawai matan nan gaba ɗayansu suka ce a'a, in dai gaskiya ne, hasha lillah, ai tanazzaha Allahu an kulli aibin wa naqs. Allah madaukakin sarki ya tsarkaka. Za mu faɗi gaskiya saboda Allah. Ma alimna alaihi min su, ba wani abin da muka sani mummuna akan Yusuf, duk abin da muka sani game da shi alheri. Ma alimna alaihi min su'in fi khuluqin wala din, wajen ɗabi'unsa da wajen addini duka Annabi Yusuf ya cika. Kaga shaidar da abokin gabanka zai faɗa a game da kai na alheri, ba wace shaidar da ta kai wannan. Wanda ke neman faɗa da kai yana cewa sai an kulle ka ko a maka azaba ko ka biya masa buƙata, yau gashi yana faɗar gaskiya game da kai, ai ba wata shaidar da tafi wannan tsarki. Mu zama masu kirkin da har mutanen da suke kin mu za su ce mu na kirki ne. Wallahi za ka zama na kirki, ba za ka gushe ba kana mutumin kirki, sai ya zama an danne an matse bakin wanda baya son ka ba, sai ya ce ba ma son sa, amma wallahi yana da gaskiya, wallahi baya da kirki, amma fa baya cuta. Baya da kirki wa shi kenan, baya cuta wa kowa. To kuma kar Allah ya sa a maka kirki inda sai an yi cuta kafin a yi kirki. Idan mutum yana da gaskiya to kowa zai ba da shaida a kansa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu kyakkyawar shaida Da har Allah ya ce fa innahum la yukadzibunaka, har arna ba sa ce ƙarya kake yi. Ko su ba, duk yadda annabi ba sa son sannan wallahi sun ce lalle wannan mai gaskiya ne. Sai dai su ce yana zagin allolinmu, su ce mai tsafi ne, su ce wa, amma ba za su ce masa makaryaci ba, don ba su taba jin yayi ƙarya ba. To su ma suna tsoron a ce musu makaryata in sun ce masa makaryaci, don suna faɗa za ce a'a ku yi gaba da shi, amma kun ce ƙarya yake yi, ku ɗin ƙarya kuke yi. To su kuma ba sa so a ce su ƙarya suke, don haka dole su faɗi gaskiya ko don kare nasu mutuncin. Qalat imra'atul aziz, sai ita wannan imra'atul azizi sai ta ce al'ana hashas alhaqu, ai al'ana zahara alhaqu wa tabayyan, yanzu kan gaskiya ta bayyana. Ana rawatuhu an nafsihi, ni na neme shi, wa innahu lamina sadiqina fi madda'ahu annahu lam yurawidni. Abin da ya ce shi bai neme ni ba gaskiya yake yi. Duk abin da kuka ji Yusuf ya faɗa ba ƙarya yake yi ba. Zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaib. Zalika bi ma'ana hadha al waqi mimma qultuhu, abin da ka ji na faɗa ɗin nan. Yanzu wa yake wannan maganar? Bari ku ji. Wannan na faɗa ne saboda ya san ni ban ha'ince shi a bayan idonsa ba, saboda Allah baya shiryar da makircin masu ha'inci. Kuma ni ba tsarkake kaina nake yi ba, saboda rai kan mai umarni ce ga mummuna. Sai dai idan Ubangiji na ya ji kan mutum sai ya zama nagari, ya fi ƙarfin ransa. Lallai Ubangiji na mai gafara ne kuma mai jin ƙai. Wannan magana waye yi ta? Imra'atul Azizi ce take ci gaba da bayani da take cewa ni na neme shi bai neme ni ba kuma gaskiya ta bayyana. Sai take cewa ina faɗar gaskiya ne, ban ha'ince shi ba a bayan idonsa. Ko kuma Annabi Yusuf, sannan kuma take cewa ni ba ina tsarkake kaina ba ne. Ko kuwa Annabi Yusuf ne yake cewa bayan ita ta riga an gama da maganarta, al'ana hashas alhaqu ana rawatuhu an nafsihi wa innahu lamina sadiqin, ta gama da shi. Wa innahu shi, to shi din yanzu zai fara magana. Ana fahimta? Sai aka koma abin da ya gaya wa ɗan aiken tun lokacin da yake aikensa, ya ce ka koma ka je ka ce wa sarki ma balun niswatin lati qatta'na aydiyahunna, ayi bincike a ciki akan al'amarin waɗannan mata waɗanda suka yayyanka hannunsu. Zalika, ina so a koma sai an yi bincike ne, li ya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi, don ya san kuma al'amari ya fito fili cewa ni fa ban ha'inci Azizu da baya nan ba, ban taɓa ha'intarsa akan iyalansa ba. Wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin, saboda ni na san Allah baya shiryar da masu ha'inci, shi yasa kaga yau na samu darajar da har an ce ana nema na, inda ha'inci na yi ba zan kai wannan matsayi ba. To a je a sa sarki yayi bincike. Wa ma ubarri'u nafsi, ni ba wai ina faɗan haka don in tsarkake kaina in ce na fi kowa ba ne. Innan nafsa la'amaratun bisu, zuciya kan tana umarni da mummuna saboda zuciya ce ta ɗan adam. Ni ma ina da zuciya irin ta ɗan adam, amma dai akan wannan kan illa ma rahima rabbi, sai in abin da Allah ya ji kan mutum, ni Allah ya ji kaina ne, shi yasa kaji ina faɗan haka. Allah Ubangiji na mai jin kan bayi ne kuma mai rahama ne. Waye wannan magana? Yadda kuke da magana biyu haka malamai suke da magana biyu. Kaɗan daga cikin malamai suka ce Imra'atul Azizi ita ta yi wannan magana, cewa wannan nazumin maganar gaba ɗaya nata ne, saboda suka ce siyaƙin, an gane, yana nuna cewa a cikin maganar ta ake yi. Don haka in ka bi context ɗin bai kamata ka ce wani ne ya shigo ba, don cewa aka yi ta yi magana ta ce ni zan faɗi gaskiya, Yusufu bai neme ni ba, ni na neme shi. Ana ganewa? Yusufu mai gaskiya ne. Na faɗi gaskiya ne saboda Yusufu duk da cewa yana kurkuku ya san cewa ba zan ha'ince shi a bayan idonsa ba, don yanzu lokacin faɗar gaskiya ya yi. Da a gaban idonsa ma na ce shi maƙaryaci ne, amma yanzu baya nan ma ba zan ha'ince shi, lam akunhu bil gaibi, duk da baya nan ba zan ha'ince shi ba, zan faɗi asalin gaskiya. Don tun farko ta yi muƙaddima ta ce al'ana hasas alhaqu, yau za a faɗi asalin tsagwaron gaskiya.
Sai ta ce duk da baya nan zan faɗi gaskiya, shine lam akunhu bil ghaib wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin, saboda na gane cewa na samu kurakurai da yawa a rayuwata, na samu matsaloli da yawa saboda Allah baya shiryar da al'amarin mai ha'inci. Ni kuma tunda na ha'inci Yusuf, na masa ƙarya, na masa ƙage, na so in ha'inci mijina, duk da ban samu dama ba, na samu matsala a rayuwa, don haka ina nema in gyara tsakanina da Ubangiji, saboda wa anna Allah la yahdi kaidal kha'in. Wa ma ubarri'u nafsi, kuma ni ba zan wani tsarkake kaina ba, ni ba zan tsarkake kaina ba, kar ku zarge ni da cewa na neme shi na yi waye, zuciya ce, rai haka take. Inna nafsa la'amaratun bisu, aka zuciya take, wata rana ta saka alheri, wata rana ta saka mummuna. Ni kan ta sani mummuna, na yi nadama, illa ma rahima rabbi, sai in Ubangiji ya ji kaina. Inna rabbi gafurur rahim, Ubangiji na mai jin kai ne, Ubangiji na mai gafara ne. Sai suka ce wannan shine jerin zancen. Waye zancen kenan? Imra'atul Aziz. Da aka jera haka sai ka ji ya maka daɗi cewa ita ce. Amma mafi yawan malaman tafsiri, kamar yadda Shaukani ya ce, suka ce ba ita ta yi wannan magana daga jinta ya fi ƙarfinta. Suka ce wannan magana ta fi ƙarfinta. Ita ta gama magana ta tun daga can, ta dai faɗi gaskiya, ta koma ta zauna, an gama da ita. To amma Allah da yake dama ya ce zai ba da labari ne ahsanal qasas, wani irin bayar da labari ne da baka saba jin irinsa ba. A ɗauko labari daga nan, in an zo faifai kusan an yi kusa a ƙare, sai a ce a tsaya, sai a ɗauko faifai na biyu can, sai a kawo maka can gaba, kai za ka haɗa daga inda ka tsaya don a gane kana gane karatu ko baka ganewa. Sai aka ce tun lokacin da Annabi Yusuf ya fara magana da saurayin nan, ya ce da shi koma ka je ka tambaya, akwai sauran magana, sai aka barta aka koma can tukun, daga baya sai a kawo a haɗa in za ka iya ka gane. Kuna fahimta? Don haka lokacin da ya fara masa magana ya ce a koma a je a yi bincike, magana ba ta ƙare ba. Sai ya ci gaba da ce masa ka je ka ce a yi bincike saboda ni ina so a fahimci cewa ni fa ba mai ha'inci ba ne. A lokacin da Al'azizu baya nan ban taɓa ha'intar matarsa ba, amma na tabbatar a ƙone abu da ya taɓo a ransa, sannan waɗansu ma sun ji. To ni ba zan fito ba har sai ya zama na ba wani abun da ake ji a cikin rai akan ha'inci game da ni. Mutunci na ya fi mun girma sama da zaman cikin kurkukun, zan haƙura saboda ya san da cewa ni ba mai ha'inci ba ne, domin Allah baya shirya da masu ha'inci. Kar in zo in faɗi wani abu a rinka gani na alaman to da dai an yi kaza amma yanzu a iya karɓa. Ya ce ni ba zan yarda da wannan ba, don nan gaba zan samu matsala. In ita ce za ta ce da ta samu matsala, shi kuma zai ce nan zai samu matsala nan gaba in ba a warware maganar ba. Ana fahimta? Sai ya ci gaba da cewa ni na ce a je a bincika a samu ina da gaskiya, ba fa wai don in tsarkake kaina in ce na fi kowa ba ne. A'a, inna nafsa la'amaratun bisu, zuciya tana iya sa mutum ya hakan duk da cewa ina da gaskiya, amma ba abun mamaki ba ne a iya samun mutum ya karkata yayi hakan. Shi yasa nake so sai an yi bincike, saboda idan yankan wuka ne ɗaya, ai ba sai an ce sai an yi bincike ba, amma ai bincike a tabbatar da gaskiya, saboda zuciya tana iya sa mutum ya karkata. Don haka je a bincike a tabbata ta karkata ko bata karkata ba. Ana fahimta? Sai wanda Ubangiji na masa rahama, illa ma rahima rabbi. Waɗansu suka ce ma bi ma'ana man, illa man rahima rabbi, saboda ana haka cikin Alkur'ani da Allah ya ce wallaili idha yaghsha wan nahari idha tajalla wa man khalaqa dhakara wal untha, amma sai ya ce wa ma khalaqa dhakara wal untha. Ana fahimta? Allah yana magana kan kansa ne fa, shine allazi khalaqa dhakara wal untha, amma sai ya ce wa ma a madadin wa man. Yana daidai da qala fir'aunu wa ma rabbul alamin a madadin wa man rabbul alamin. Ana fahimta ko? Don haka wannan ma din bi ma'ana man, illa man rahima rabbi, sai dai wanda Ubangiji na ya masa rahama. Ana fahimta? Yana daidai da faɗin Allah ta'ala fankihu ma taba lakum minan nisa, ko kuma fankihu man taba lakum minan nisa, bi ma'ana man. Ana ganewa? Waɗansu kuma suka ce wannan illa ma rahima rabbi, wannan ma ɗin masdariya ce, yana nufi illa rahmatan min rabbi, sai dai an samu rahama ta Ubangiji na. Ana fahimta? Waɗansu kuma suka ce ma ɗin nan lidilalati alal waqt, illa hina Rahima rabbi, sai dai lokacin da Ubangiji na yayi rahama shine za a iya samun mutum ba zai karkata ba. Ala ayi hal, wannan dai har yanzu muna bayani akan siyakin in ya zama Annabi Yusuf alayhi salam shi yake faɗa. Illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim, lalle Ubangiji na mai gafara ne mai jin kai. Don haka magana ta mafi yawan malamai shine da gaske Annabi Yusuf ne ya faɗa. An gane ko? Saboda magana ce zaka je akwai imani a cikinta. Ita kuma a lokacin ai ba su riga sun samu imanin ba. Yanzu ne Annabi Yusuf in ya koma zai je ya amfani da ƙarfin mulki da kuma damar da ya samu. Da kan an ɗauke shi yaron gida, yaushe zai wa'azi har a karɓa? Yaron da ake neman ja in ja da shi, yaushe in yi wa'azi za a saurara? Amma yanzu in ya zama babba, tun da su suna ji manya ne, to shine inda wa'azi zai shiga. Daga baya ne musulunci zai zo gare su. Ana fahimta? Illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Me aka faɗa gaba?
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Na'am.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa qala malik, kuma sai sarki ya ce, yanzu kan an gama bincike, hashas alhaqqu ai ta bayyana, an gama gane gaskiya. Sai ce ku je ku zo mun da shi, amma ba irin zuwa irin wadda da na yi umarni ba. Ituni bihi astakhlisu li nafsi, ku zo mun da shi zan keɓe shi wa kaina. Falamma kallamahu, yayin da Annabi Yusuf ya zo gare shi, suka keɓe, suka yi zance, suka yi hira, suka tattauna, ya ji magana daga bakin annabin Allah. Kala, sai sarki ya ce innaka yawma ladaina makinun amin. Ya ce ya Yusuf, yau kai kan a wurinmu mutum ne mai babban matsayi kuma mutum amintacce. Don haka Yusuf, ka faɗi duk abin da kake so, da duk matsayin da kake so, da duk kujerar da kake so a ƙasar Masar. Me kake so a baka? Qala ja'alni ala khaza'inil ard. Yace ka ɗora ni akan taskokin ƙasa, ka bani ministan albarkatun ƙasa da arzikin ƙasa gaba ɗaya. Inni hafizun alim, ni zan riƙe maka amana, ni mai kiyayewa ne kuma ni masani ne. In ka ajiye ni, ka ajiye wanda ya dace akan matsayinsa. An bashi ko ba a bashi ba? An bashi. To ka ji yau darajar kowa yana farin ciki a cikinku, saboda ya ji darajar da Annabi Yusuf alaihi salam ya samu. Don Allah ya cancanci wannan ɗaukaka ko bai cancanta ba? Kaga yadda Allah yake yi wata rana. Saboda a can gaba shi zai faɗa ya ce innahu man yattaqi wa yasbir. In dai ka ji tsoron Allah kuma kai haƙuri, ka haɗa abu biyu, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye kar ka yi saɓo. Amma duk yadda ka yi haka kuma ka yi haƙuri akan wahalhalun duniya, akan wahalhalu na ɓangaren jarabawar Ubangiji, ka ji tsoron Allah, ka daure, kana so ka ƙi so, kana ƙi ka ƙi ƙi. Idan abin da ya kamata a yi ne kana ji kana ƙi, ka ƙi ƙi. Idan abin da ya kamata a guje masa ne kana so ka ƙi so. Shine innahu man yattaqi wa yasbir, kuma ka yi haƙuri. Za ka yi ta ganin jarabawa ta ko ta ina. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, akan dukiyarka zaka gani, akan ranka zaka gani, akan lafiyarka zaka gani. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira, kuma za a ta gaya maka bakar magana. Allah ya ce kai haƙuri, wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. To can gaba shi da kansa zai ce in dai ka haɗa abu biyu, da haƙuri da tsoron Allah, to za ka ga sakamakon Allah. To shine Annabi Yusuf wannan abin da ya faɗan shi ma yayi ne, ya ji tsoron Allah kuma yayi haƙuri. Tsakani da Allah Annabi Yusuf ya yi iya haƙuri, iya haƙuri. Tun a wancan lokacin yana zaune a matsayin matashi, Yana ji da ƙarfinsa, Allah ya ce balaga ashuddahu. Ana ka masa hari da zai iya amsawa ya hole rayuwarsa yadda ya ga dama, amma ya yi haƙuri. Haƙuri a kan saƙo. Aka zo kuma aka kulle shi, ya yi ta zama a cikin kurkuku. Amma duk da haka ya haƙuri ya jure. To shine yau sarki ya ce a je a kawo shi. Aka je aka zo da shi a cikin girma da arziki da ɗaukaka. An shigar da shi kurkuku, ana ingiza shi, ana tura shi, ana buge ƙofa. Bam! Yanzu kuma an zo da shi ana jiniya, ana algaita, ana masa kirari, ana yanzu ya zama ɗan wane, jikan wane. Kaga rayuwa kenan. Haka Allah yake juya al'amari. Kana ƙasa sai Allah ya ce sai ka yi, kuma wallahi sai ka yi. Duk wanda ya ƙi yarda ka yi, to shi kuma ba zai yi ba. Haka aka rako Annabi Yusuf, ya ce a kawo mun shi, ba irin kawowa irin ta da da ya ce ituni bihi ya yi shiru. Amma a nan sai ya ce ituni bihi astakhlishu li nafsi, bi ma'ana akhussuhu li nafsi wa aj'aluhu muqarraban indi wa aj'aluhu khalisan li nafsi. Wannan zai zama na kusa da ni ne, wanda duk abin da zan zartar sai na yi shawari da shi, kuma wanda zai zama duk abin da yake so na gudanarwa ba sai ya bi ta hanyar kowa ba, sai dai gare ni kai tsaye. Ni ma duk abin da zan yi sai na tambaye shi. Shi ne ma'anan astakhlisu li nafsi. Shikenan sai aka kawo Annabi Yusuf, sai suka keɓe. Falamma kallamahu. Yanzu don Allah, annabin Allah, ku ji irin dogon jawabin da ya yi wa waɗancan. Yana ɗaya daga cikin jawabi mai tsada da kaji daga annabawa, tun daga wa'azin da ya yi wa waɗannan matasa guda biyu. Yau ya samu dama ya zauna a gaban sarki da kansa zai yi magana, ya yi gyaran murya ya fara. Kana tsammani me zai ce? Shi yasa kawai Allah ya bar abun a rufe, ya ce falamma kallamahu. Da ya zauna ya tsara, sarki ya yi jawabi, sarki ya ji daga gare shi. Bi ma'ana falamma kallama malika Yusufu alaihi salam. Da Yusuf ya yi magana, don falamma kallamahu wannan damirin wato na shi sarkin ne, an gane, domin shi ne fa'il ɗin. Kallama ɗin damirin mustatir shi ne na Yusuf ɗin. Falamma kallama Yusuful malika qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. Bi ma'ana falamma kallamahu wa sami'a ma fi kalamihi min al-hikmati wal fasahati wal balagha. Yaji fasaha, yaji iya zance, yaji ladabin magana, sannan kuma ya fahimci cewa wannan Allah ya bashi ilimi mai yawa. Kala sai ce innaka al-yawma ladaina makinun amin. Yace yau, yace wallahi kai babban mutum ne a wurinmu, kai makin, bi ma'ana zu makanatin aliyatin wa manzilatin rafi'a. Yau kana da daraja ta musamman a wurinmu, makin amin. Sannan kuma kai amintacce ne, bi ma'ana kai mu'tamanun min kulli su, sannan kuma ma'munun ala kulli shay. An amintar da kai akan komi, ko me kake so ka faɗa na amintar da kai, zan baka. Sannan kuma kai ne yau a wurinmu mai daraja. Qala Annabi Yusuf sai ya ce to ni abin da nake so ka bani shine ya kamata wannan mafarki da kai wanda a sanadiyarsa ne yasa yanzu ka zo ka ɗauko ni, shine in taimaka wa yadda za ka samu ka ceci al'ummarka, ka yi musu aikin da in aka zo aka shiga cikin wannan matsala za mu samu mafita gaba ɗaya. Don haka abin da nake so shine ka ɗora ni akan matsayin kula da harkokin tattalin arziki, shine khaza'inul ard, akan harkokin dukiyar ƙasa shine khaza'inul ard, akan harkokin albarkatun ƙasa da albarkatun noma shine khaza'inul ard. Duk abin da al'ard nan ko ya zama ma'anansa ij'alni ala khaza'ini amwali misr, ij'alni ala khaza'ini amwali ardi misr, ka ɗora ni akan taskar dukiyar ƙasar Masar. Ard yana nufi ardu Masar, Kaga ya nuna ka sa ni Minister of Finance kenan. An gane? Ko kuma ka sa ni ni ne Chief of Treasury, duk ma'anarsa kenan. Sannan kuma khaza'inul ard bi ma'ana min jabayatil ard, duk abin da ƙasa take iya bayarwa na albarkatu wanda ake haƙa na ma'adinai da wanda ake nomawa, an fahimta, da wanda ake iya ɗiba na ƙasa, duk ka sani ni zan kula da abin da ya shafi da harkan arziki da economy da yadda za a samar da arzikin da yadda za a yi tattalinsa, ka ɗora ne akan wannan. Inni Hafiz, zan kiyaye ƙwarai da gaske. Alim, sannan kuma ni masani ne, ka jarraba ni zaka gani. Ana fahimta? To haka aka yi, aka ba wa Annabi Yusuf alaihi salam wannan matsayi, wanda zuwa can gaba za mu ji me ya faru akan matsayinsa. Yanzu kam za mu yi ƙoƙarin ninƙaya cikin waɗannan ayoyi da muka karanta, mu ji abin da muka koya na daga darussa, daga fa'idoji a cikin waɗannan ayoyi. Da Allah ce wa ƙalar maliku tuni bihi, sarki ya ce ku zo mun da shi. Wannan ya nuna cewa wannan sarkin yana da wayo daga cikin sarakuna. Wannan sarki yana da hikima, ya san yadda ake mulki. Duk wanda ya san yadda ake mulki ba zai ce sai 'yan ƙasansa ne kaɗai za su zauna a ƙasansa kuma za su samu matsayi ba. Duk mutumin da ya cancanta zai jawo shi, ya kawo shi kusa, kuma ya ba shi matsayi domin ya amfani 'yan ƙasar, ba kawai ya sa 'yan ƙasa zalla su ci moriya kuma abin da ta yi su ba za su iya ba. Akwai baiwar da Allah ya ba wani wanda zai amfane ka a ƙasarka amma ba ɗan ƙasarka ba ne. Haka kawai sai Allah ya kawo wani daga nesa. Wannan hikima tana daga cikin abin da ƙasashe da yawa suka rasa, musamman daga cikin ƙasashe masu tasowa. Sai kaga suna cewa komi sai ɗan ƙasa. Akwai kuma su kuma 'yan ƙasansu wanda suke da ƙwarewa, su kuma sun tafi can waɗansu ƙasashen ana ta tatsar su, saboda can sun gane cewa wa ƙalar maliku tuni bihi, aje a zo mun da irinsu. Shi yasa in ka tafi karatu a ƙasar waje ka samu takarda mai kyau, sai gwamnatin ƙasar ta ce i tuni bihi, a zo mun da shi, sai su baka aiki, su baka ofa wanda ba za a baka a ƙasar ka ba. Da yawa daga cikin ƙasashen Turai, kai akwai ƙasashe wanda ba ma ƙasashen Turai ba, yanzu ka je nan ƙasar United Arab Emirates, 'yan ƙasar waje su suka fi yawa sama da 'yan ƙasar. Ituni bihi, ku zo kawai ku mana aiki, 'yan ƙasar su su mora, kai dai ka zo ka yi aiki ka samu albashi ka samu wane ne, amma kai ba ɗan ƙasa ba ne. Haka ƙasashen Turai, in kana so ma a baka citizenship za a iya baka in dai za ka kawo amfani a ƙasa. Yanzu Annabi Yusuf ɗan Masar ne? Yanzu inda za a ce dole sai ɗan ƙasa kawai zalla, Annabi Yusuf zai zo yi wannan amfanin da aka samu? Inda za a ce dole sai ɗan ƙasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan Madina ne? Zai yi abin da ya gina a Madina? Yanzu zuwansa Madina amfani ya kawo musu ko ya rage su? Da shi da duk jama'ansa da suka shigo, ai duk amfani suka kawo Madina. Ba shi yasa Madina ma har aka ji ta ba. Da ba a ma san wata Madina ba fa, da Yathrib ake cewa. Zuwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yasa ta yi albarka, kuma baƙo ne, ba ɗan gari ba ne, amma ba su taɓa masa gori ba. To duk ƙasar da take da wannan hikimar kuma shugabanninta suke da hikima, za su nemo 'yan ƙasar waje ko su wane ne zo su kawo abin ci gaba a koya wa 'yan ƙasa su su iya riƙewa. Amma ba za ku ce komi sai 'yan ƙasa zalla ko sai ɗan jiha zalla, wallahi in kai haka za ka iya kwanci. Fa'ida ta gaba da ya ce irji ila rabbika, koma zuwa wurin Ubangijinka. Ibnu Ashur a nan yake cewa, ya ce wannan yana daga cikin abun mamaki da har annabi da kansa ya ji mamaki. Ya ce saboda surar ta ce dama Allah maɗaukin sarki ya ce laƙar kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatul lisa'ilin. Duk mai tambaya da neman bincike da neman kwakwaf zai ga abun mamaki da yawa a cikin labarin Yusuf. Shi yasa har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, wannan wani irin haƙuri ne a wurin Yusuf. A zo a ce sarki yana neman ka, in ya zo ka je ka yi bayani sai ka ce a koma a ce sai an gama bincike kafin ka fito. Fa'ida ta gaba ita ce, me yasa Annabi Yusuf ya yi haka? Annabi Yusuf ya yi haka ne saboda tabi'atun nafs, neman kwatar mutuncinka da neman tsare mutuncin kai. Wannan ya nuna cewa mutuncinka ya zama yana da tsada a wurinka sama da duk wani abin da kake da shi da duk abin da za a baka.
Ai ya san in yaje za a iya bashi babban matsayi ne, amma wannan matsayin bai kai masa mutuncinsa ba. Ana fahimta ko? Idan kana da mutunci, to mutuncinka ya fi tsada sama da komi. In kaga kana haka haka da mutuncinka, to dama baka da shi da yawa ne. Amma in dai kana da shi ya ishe ka, wallahi ya fi maka komi tsada, kuma ba za ka yadda a taɓa shi ba. Za ka iya haƙuri da kujerar siyasa kar a taɓa ma mutunci. Za ka iya haƙuri da kuɗi kar ka samu, ko naka ma ka yi asara saboda kar mutuncinka ya zuba. Amma yanzu mutane akan kuɗi za su iya ɗaukar mutuncin su ya galgala shi ma su raba, su ce kai ɗauki rabi, kai ɗauki rabi, kai ɗauki rabi. Me zan yi da mutuncin? Kuɗi nake nema, mutuncin ma abin sayarwa ne. Maza da mata duk suna wannan. Yanzu mutum akan a bashi kuɗi ba abin da ba zai yi ba. Kamar yadda na gaya muku, wani matashi ya zo yana kuka, yana gaya mun cewa yana neman in bashi shawara ya zai ya tuba ya shiryu. Hafizin Alƙur'ani ne fa. Wani ɗan siyasa ya zuga shi akan cewa ya fara tura masa kuɗi, ya ɗauke shi yana tafiya da shi Makka jikin ɗakin Allah, a jikin ɗakin Ka'aba, suna cikin hotel suna kallon ɗakin Ka'aba ana ɗawafi, yana luwaɗi da shi. Shine yayi kuka, yayi kuka, yayi nadama, yanzu yana so ya tuba, ya zai ya tuba? Yanzu don Allah ina sauran mutuncin saboda kuɗi? To shi yasa duk mutum mai mutu, yasa Annabi Yusuf ya ce kar ka gane cewa ka dubi kamar bai damu da a'a, mutunci ne ya fi damuwa da shi. Shi yasa ya ce a je a gama wannan maganar fa kafin in fito. Yanzu ne za ka gane tsadar mutunci ne yasa ya haka. Duk wanda ya gane mutunci yana da tsada zai iya cewa lallai Annabi Yusuf daidai ya yi a nan. Fa'ida ta gaba ita ce ka yi ƙoƙari tun kafin ka hau wata kujera ka tsare mutuncinka tun da safe, kar da rana ka hau wata kujera daga baya a zo ana ta inda inda akan mutuncinka, ana tone-tone, a binciko kaza, a binciko kaza. Tun farko ka gyara. Annabi Yusuf ya gano alamomi da sarki yana ta aikowa a kirashin nan, ya san in yaje za a bashi matsayi. Shi yasa yake so sai an gama kaɗe fayil ɗinsa tukunna. Akwai matsala tsakaninka da EFCC, a warware, a tabbatar baka da matsala. Akwai matsala tsakaninka da kotu, ka tabbatar da cewa an gama, an yi discharging ɗinka ko an yi acquitting ɗinka, baka da laifi. Amma in ka bari akwai wani datti kace abin ne kawai ka hau kujeran, daga baya za a yi waye, wallahi za ka iya zuwa ka yi mummunan da na sani kana kan kujerar. Ya sau ne mutane suna kan kujera, wani abin da suka yi a baya ya bankaɗo su sai da suka faɗo daga kan kujerar tasu. Don haka ka kiyaye mutuncinka tun daga farko. Idan kuma ka san kana da wata matsala, to kar ma ka hau kujera. Shi yasa Annabi Yusuf ya ce ba zan je in hau kujera ba sai an gama da wannan matsala. Fa'ida ta gaba ita ce da Allah ya ce a ce ma balun niswa. Ka dubi mutunci irin na Annabi Yusuf, ya ce a je a tambayi labarin matan nan. Asalin kes ɗinsa shi da waye? Matar nan. Amma sai ce a je a tambayi labarin matan nan. Kaga matan nan anonymous ne, ba a san wace ce ba a ciki. A je a kira matan. Ai ya san waye abokiyar faɗar tasa. Amma saboda Annabi Yusuf ɗan alkawari ne, ba zai taɓa cin mutuncin wannan matar ba, baya manta alheri. Duk wannan abin da ta masa fa, wa ya sa aka kulle shi? Ita. Wa ya takura masa har ya sa shi ya yi ta zama cikin tasku a cikin gidan? Ita. Waye ha'inci da aka ce masa akrimi maswa, kuma ya zo bai hakan ba, duk ita ce ta yi. Amma wallahi Annabi Yusuf alaihi salam bai taba zaginta ba har aka gama abin da yake cikin wannan sura. Ba za ka taba jin inda ya ce wance ta mun kaza ba, ya manta ya wuce. Duk mutumin kirki haka yake, an riga an ya wuce kawai, ya wuce, na yafe, shikenan. Shi yasa bai ambaci sunanta ba kwata-kwata. Ya ce a ja tambayi mata waɗanda suka yanke hannunsu. Yanzu wanda suka yanke hannunsu su suka masa laifi? Ba su masa ba. Yana sakayewa ne saboda ya san in za a kira su za a kirawo wanda ta gayyaco su, amma shi ba shi zai faɗa ba saboda baya so a ce ana zarginta. Yanzu da a nan aka gano bata da gaskiya, waye ce bata da gaskiya? Ita ta faɗa da kanta, ba shi ya faɗa ba, ba ruwansa. Shi yasa da ya kira su bai ce ina matan nan ba, sai ya ce ma kunna, ya labarin ku lokacin da kuka nemi Yusuf? Sai suka ce mu ba mu neme shi ba, bai da laifi. Sai wannan sai ta ce ni ne mai laifi.
Irin wannan mutuncin na Annabi Yusuf ne zai nuna maka nisan tunani irin nasa. Duk tun da aka gama maganarsa da yaron da ya ce in ka je ka tuna wa sarki labari na, ka sake jin an sake maganar wancan yaron? Ya tuna wa sarkin ne? A sanadiyar mantuwarsa ya sa Annabi Yusuf ya daɗe a kurkuku. Me yasa da ya zo bai ce kai zo nan, yanzu ban gaya maka da wato ka ɗauke ni haka haka ko, to yanzu gashi za ka gane kurenka. Bai sake maganar wannan yaron ba, ya yafe masa kuskuren. Manya wallahi haka suke yi. Bayan nufin ba za a cuce ka ba fa, ba wai iya ramawa idan an yi maka shine girma ba, iya yafewa shine girma. Don ramawa kowa ma zai iya, yafewa shine ba kowa zai iya ba sai babba. Kuma wallahi ka gwada ka gani, ka riƙa gwada yafewa da ramawa ka ga wanne ne fi sauƙi. Ramawa ya fi sauƙi sama da komi wallahi, ko kai a bayyane ko kai a ɓoye, ko in ba za ka iya ba kai gunaguni kai zagi a ɓoye ko ba a ji ba dai za ka iya ramawa. Amma haƙuri ka danne, baka faɗa ba baka aikata ba, wallahi shine fi komi wuya. Ka gwada ka koya wa kanka in zaka iya, shine zaka gane Annabi Yusuf babba ne. Allah ya ƙara salati gare shi. Fa'ida ta gaba ita ce Allah ce inna Allah la yahdi kaidal kha'inin. Allah baya shiryar da duk makircin masu ha'inci. Kar ka zama mai ha'inci, wallahi Allah ba zai taimake ka ba. Allah baya taimako mutum akan ha'inci. Allah zai iya bari shedan ya taimake ka akan ha'inci, amma Allah ba zai taimake ka ya shiryar da kai kai ha'inci ba, saboda inna Allah la ya'muru bil fahsha. Kar ka zama mai ha'inci, ka zama mai gaskiya. Mafhuminsa shine inna Allah wato yahdil muslihin, waɗanda suke neman gyara kuma Allah zai taimake su. Amma inna Allah la yahdi kaidal kha'ini. Fa'ida ta gaba ita ce ka yi iya ƙoƙarin ka karkarin yabon kanka, musamman in wani abu ya faru kar ka ce a ai mu ni ai imani na, a kar ka yi wannan. Shi yasa ya ce wa ma ubarri'u nafsi, ni bana tsarkake kaina, saboda Allah ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Wa ma ubarri'u nafsi, ni bana tsarkake kaina. Laifin nan da kake ji ni ma zan iya yi, ni ma zan iya sako, ni ma mai rauni ne. Inna nafsa la'amaratun bisu, bi ma'ana inna tabi'atan nafsil bashariyya annaha ta'muru bisu illa man rahima rabbi. Ita ɗabi'ar zuciya tana iya sa a yi laifi, kuma in ni na yi laifi ba a kaina aka fara ba, wani ma ya yi laifi, saboda ɗabi'a ce ta ɗan adam. Yau ya yi nan, gobe ya yi can, haka ne. Sai da rahamar Allah muke sha, ba wai da iyawarmu ba. Ka zama mai faɗar irin wannan magana saboda ladabi ne ga Allah. Amma ka rinka nuna kai ka iya, kai kaza, kai kaza, kai ne nagari, baya da kyau akan irin wannan, baya da kyau wannan ko kaɗan addini. Fa'ida ta gaba ita ce ashe akwai ta zuciya al'amaratu bisu, akwai zuciya mai umurtan mummuna. Ibn al-Qayyim ya ce zuciya guda uku ne wanda Allah ya faɗa a Alƙur'ani. Kai addu'a kar Allah ya baka wannan zuciya da aka faɗa ana. Zuciya ta farko ita ce annafsul mutma'inna, ita ce zuciya ta mutanen kirki, zuciya ta nutsuwa wadda ita ba ta umarni sai kyakkyawa. Ya ayyatuha nafsu almutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Ƙarshen ta fadkhuli fi ibadi a nan duniya wadkhuli jannati a lahira. Kana cikin bayin Allah na gari, kana cikin aljanna a lahira. Shine annafsul mutma'inna, shine wanda zuciyarka tana in ka zo bautar Allah sai ka riƙa jin daɗi. Idan za ka yi saɓo sai ka riƙa jin haushin kanka. In ana saɓa wa Allah ka rinka jin haushi. Ka tsani shaiɗan, ka tsani hanyar shaiɗan, ka tsani kafirci, ka tsani shirka, ka tsani bid'a. To wannan kana da annafsul mutma'inna. Duk hanyar Allah, hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama kana so, kana jin nutsuwa. Wannan shine annafsul mutma'inna. Duk hanyar shaiɗan, hanyar kafirci, hanyar shirka baka so. Ana fahimta? Zuciya ta biyu ita ce mummuna, ita ce wannan annafsul ammaratu bisu, zuciya mai umarni da mummuna. Shine wanda mutum zai aikata mummuna kuma zayyana lahumu shaytanu a'malahum. Kai mummuna kuma ka ji kana jin daɗi, har ka zo kana ta faɗa, kai ta celebration, kuma kana nuna wa mutane a duniya, har mutum ya ɗauki kansa da mummunan sura ya riƙa tunawa duniya su gani. Wannan shine annafsul ammaratu bisu.
Da kuma wanda zai rinka kiran mutane, yayi laifi ba, a madadin ya ɓoye ya tuba, sai rinka kiran wasu ma ya samu ƙarin fasinja su haɗu tare su je wuta. Wannan shine al-nafsul amaratu bisu. Shine wanda in aka zo aikin alkhairi sai rinka jin haushi, baya so, yana so a yi a gama a watse. Kuma ana fara kiran sunan Allah ya ce kaji irin waɗannan, yanzu zai ce zai ja aya, kaga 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 mu yanzu. To wannan shine al-amaratu an-nafsul amaratu bisu. Allah ka raba mu da irin wannan zuciya. Ba ta son Allah, ba ta son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana son sharholiya, tana son alfasha, tana son shedan da mutanensa, shayatinul insi wal jin. Sai zuciya mai tsaka tsakiya, zuciya mai tsaka tsakiya. Wannan zuciyar ita ce zuciyar da za ta buga bakwai ta buga 11. Ita ce zuciyar da wata rana in an je hagu, wata rana kuma a dawo ta dama. Su ne wai 'yan raba kafa. Ita ce fala uqsimu wala uqsimu bin nafsin lawwama. Ita ce zuciya mai zargin kanta. Zai yi laifi amma in yazo sai ta jin haushi kuma. Sai ya ji kuma to me yasa ni ban bisuwa ne an yi kaza da ni ba, da ta zargin kansa. Gobe ni ma zan ji. Sai an ɗan je kuma ita jin haushi. Yau ayi mai kyau, gobe ayi mai muni. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Wannan shine an-nafsul lawwama. Wannan yana tsaka-tsakiya ne, su ne wanda Allah ya ce wa minhum muqtasid. Na an-nafsul mutma'inna shine sabiqun bil khairati bi idnillah. Ana fahimta? To kar ka yi fatar Allah ya jarrabe ka da samun an-nafsul amaratu bisu. Allah ya tsare mu da wannan. Fa'ida ta gaba ita ce ana so mutum ya zama yana da ƙarfin zuciyar da zai iya in yayi laifi ya ce ni ne mai laifi. Kar ka ɗora ma wani laifi. Al'ana hashasal haqqu ana rawatuhu an nafsi. In dai aka tambaye ka waye laifi, ka faɗa kawai, ka faɗi gaskiya. Allah ce kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum. Ko da akan kanka ne aka tambaye ka, kawai ka faɗi gaskiya. Awul walidaini, ko akan iyayenka, wal aqrabin, ko akan ƴan uwanka, kawai ka faɗi gaskiya. Gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Al'ana hashasal haqq. Fa'ida ta gaba ita ce amfanin iya magana. Akwai wata kujerar da ba za a samu ba wallahi sai ka iya magana sosai. Shi yasa wani wurin in za ka je interview ko in za a je a jarrabe ka, to ka tsaya ka yi rehearsal sosai, ka shirya. In ka je falamma kallamahu. Kuna fahimta? Saboda magana tana da tasiri ƙwarai da gaske wajen yarda da ɗan adam. Ɗan adam da Allah ya ce khalaqal insana allamahul bayan. Wannan bayani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna minal bayani lasihira. In kana neman matsayi ko kana neman wani abu, to ka iya magana. Saboda wani duk gaskiyarsa wallahi in ya zo ya kwaba ya kaji baka son sa, saboda bai iya magana ba. Wani kuma wallahi ko bai da gaskiya kuma ko bai iya ba, in ya tsara ka sai ka ji ya fi kowa iyawa. To ya kamata duk wanda ya iya ya iya magana. Saboda Annabi Yusuf ya iya inni hafizun alim, sannan kuma falamma kallamahu. Fa'ida ta gaba ita ce hukumu talabin ri'asa. Menene hukuncin neman shugabanci kai da kanka? Annabi Yusuf ya ce ij'alni ala khaza'inil ard, ka tsora ni in zama minista na albarkatun ƙasa. Wannan matsala ce mai zaman kanta. Matsala ta biyu ita ce menene hukuncin karɓar matsayin amma kuma a gwamnatin da ba na musulunci ba, gwamnatin kafirci ta waɗannan mutane da ya ce inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah, ya ce ya bar su baya imani baya bin hanyar su, amma gashi kuma ya ce a bashi minista a gwamnatin. Shin ya halatta gwamnatin da ba ta musulunci ba, ba ta shari'a da Qur'ani, ta yarda da constitution, kuma ka yarda ka zama shugaba, kai har ma ka zama minista, ya halatta? Ij'alni ala khaza'inil ard. Mas'ala ta gaba ita ce ya halatta ka je neman aiki ko ka je neman matsayi kuma har ka tura CV-ka, har kana faɗa da kanka kana ce inni hafizun alim, ka ce ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza. Ya halatta ka rinka faɗan abubuwa na qualifications ɗinka, ka ce kai kana da ƙwarewa akan experience kuma kana da sani. Sannan tambaya ta gaba ita ce idan har ya zama Kai yanzu Allah ya baka matsayi na shugabanci, ka zo za ka zaɓi mutanen da za ka sa a cabinet ɗinka, irin yadda yanzu sarki zai yi, yana so ya tunda wannan kujera ko dai ya zama ba kowa ne zai fara ta, ko kuma ya zama akwai wani ne zai cire a wurin. To in ka tashi a matsayinka na shugaba za ka shirya cabinet, su waye da waye ya kamata ka ba su matsayi, kuma su waye da waye ya kamata duk yadda suka yi hidima da kai kar ka ba su matsayi, sai dai ka ba su kwangila. Wannan duk za mu fahimta a cikin wannan. Sannan fa'ida ta gaba da muke nema mu sani shine cewa wato idan kai a matsayinka na talaka, ga shugaba nan yana so ya zama ga mai neman kujera ta shugabanci a siyasance ya hau kan mulki. A cikin wannan abin da muka fahimta daga cikin waɗannan ayoyi da suka yi magana akan mulki, da yadda mutum zai zama makinun amin, da yadda mutum zai zama hafizun alim, da kuma almalik gaba ɗayansa, wasu qualities ya kamata ka duba a wurin shugaba kafin ka yarda ka zaɓe shi ka jefa masa ƙuri'a akan ya zama shugabanka. Waɗannan ku biyo mu a cikin karatu na gobe in Allah ya kai mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.